Su Yahudawa ba su da Allah ya, saboda tunda Allah ya ba su ƙasa suka ce ba za su shiga ba, Allah ya haramta musu ita, suka yaɗu a cikin duniya. Allah ya yaɗa su, ba su da ƙasa. Cikin tsawon shekarun nan gabaki ɗaya da ka sani, kafin 1945 Yahudu ba su da ƙasa, sai dai suna zama a ƙarƙashin ƙasashe daban-daban, inda lokacin da suke Andalusia, Spain da Portugal, da Kirista suka zo suka ci Spain da Portugal, Catholics ne, suka yi taftish, abin da ake ce mai Inquisition. Duk wanda yake Bayahude ko Kirista, duk wanda yake Bayahude ko Musulmi, kashe shi suke yi ko ya koma addinin Catholics. To a lokacin nan, saboda azabtarwa da aka rinka yi, da daular Usmaniya ta taso, sai suka rinka hijira, suka rinka tafiya ƙasashen daular Usmaniya, Turkiya da Syria da sauransu. To su ne suka ce za su haɗu su samu ƙasa tasu, kuma ƙasar Falasɗin suke so. Suka je suka ce ma Halifa Abdulhamid na Ottoman Empire ya ba su dama su zo su sai gida, su zo su zauna a inda Falasɗin take yanzu. Ya ce ba zai ba su ba. To suka ce masa, mu kuma sai mun tabbatar kan cewar an kore ka kamar kare, an raba ka da mulkinka. Kuma haka suka samu suka yi ƙungiyar asiri ta masoniya wanda ake ce masu The Young Turks. Suka tashi suka yi juyin juya hali, suka cire shi halifa, suka zo suka mayar da Turki ta zamanto jamhuriya. Ana yin wannan aka buɗe ƙofa. Bayan an ci yaƙin duniya na farko, abinda aka fara tunanin ai shine aka ba da dama Yahudawa suka zo suka soma zama a nan ƙasar Falasɗin, har suka zo suka yi yawan da suka samu ɗaurin gindi, aka ce an ba su ta zamanto ƙasarsu. Su kuma 'yan Falasɗin aka fitar da su a hankali, suna fitar da su, suna fitar da su, har sai da ya kai ba su da wurin zama illa nan zirin Gaza da kuma West Bank na riba na kogin Jordan. Iya nan wajen kawai aka ce za a ƙyale su su zauna. Nan ma ba su tsira ba. A hankali a hankali sai kawai a samu unguwa guda sai a tashe su. Ina za su tafi? Ina za su tafi? A kawo Yahudawa su zauna. Abinda suka ɗauki alkawarin ba za su yi ma junansu ba, su rinka fitar da mutane daga gidajensu. To abinda suke ma musulmi kenan. Zirin Gaza gabaki ɗaya, kamar yadda jaridar Economist take faɗa, open air prison ne. Prison, wato prison ne, sai dai kawai samansa a buɗe yake, amma prison ne. Haka mutanen suke rayuwa a cikin prisoner, ɗan prisoner ne. Kuma sannan ga masallacin Baitul Maqdis suna keta alfarmarsa. Kuma mutum ai ba zancen ƙasa ba ne, kana zaune a gidanka a fitar da kai, ina za ka je? Haka kawai kuma a mayar da kai ɗan wariyar launin fata dan kawai kai ba Isra'iliye ba ne, saboda haka kai ba mutum ba ne, baka cancanci rayuwa ba, baka cancanci karama ba, baka cancanci kai rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa ba. Waye zai ɗauki wannan zalunci? To kuma shi yasa Allah madaukakin sarki yake taimakon su. Wanda aka azabtar da su, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, wanda ake yaƙar su, Allah ya musu izini su ma su yaƙi saboda an cuce su. Ai cuta da aka yi ma 'yan Falasɗin ba ƙarama ba ce. Sai kana karanta tukuna irin abubuwan da ake yi musu, rayuwar ba za ka taɓa suranta kan cewa wai mutum zai iya rayuwa a cikin wannan ba. Saboda haka shi yasa ai su suke ƙunar baƙin wake, saboda in ma ba su tashi sun yi yaƙin ba, rayuwar ba ta da ma'ana. Me suke samu? Da haka dole ma kawai su je su yaƙi. Ba za su ga abin da ya fi munin abin da suke gani ba yanzu. Abin da wai ake musu, ba za su ga abin da ya fi shi muni ba. Da in ma ba yaƙin ake ba, a cikin tsangwama suke, a cikin takurar rayuwa suke. Saboda haka waɗansu suna nema su kawo wannan sai ai wannan rigima ce ta ƙasa, ba rigima ce ta addini ba. In ma rigima ce ta ƙasa, mutum ya kare haƙƙinsa na ƙasa, ai da sunan addini suke, balantana kuma su musulmi ne, waɗannan kuma Yahudawa ne. Yahudawa sun yadda cewa musulmi su ne kaɗai suke da tauhidi, Bayan su, wai su suna ganin sun fi kowa tauhidi, bayan suna cewa Allah yana kuka. Ina tauhidi da za a ce Allah yana kuka? Sun san Allah kenan? Haka suka ce. Eh, ko kuma sun ce kuma Allah fakiri ne, inna Allah faqirun wa nahnu aghniya, kuma su ce wai sun fi kowa tauhidi. Na biyu bayan su sune musulmi. Amma duk da haka sun halatta ma kansu su azabtar da musulmi, saboda suna ganin duk wanda ba Yahude ba goyim ne, duk goyim bai cancanta ya rayu ba. Su ne sha'abullahi al-mukhtar, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, haka Allah ya ce sun faɗa, su ƴaƴan Allah ne kuma zaɓaɓɓunsa. Saboda haka suke gana ma musulmi abin da suka ga dama. Kuma duniya ta ɗore musu gindi, Amerika ta ɗore musu gindi. Amma Allah Maɗaukakin sarki yana taimakon addininsa da fajirai. Yanzu da suke haka, Amerika tana, yanzu ba Putin yana cewa in Amerika ta ce daga za ta shiga, shi ma kuma zai shiga ba a bayan 'yan Falasɗin. To ka gani, da haka ɗin za su gani. Kuma ka duba ka gani, da dutse suke harbin sojojin Isra'ila, yanzu harbo jirage suke. Wannan ba yin Allah ba ne? Allah ya ba su nasara. Na'am, arama. Suwa? Yahuda ba su ne asalin wajen ba. Asalin wajen, kun ga asalin waɗannan wajen, asalin mutanen wajen, inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Jabbarina din da ake cewa Phoenicians ne, su ne asalin 'yan Palestine. Asalin 'yan Palestine kenan. Chaldeans da Phoenicians su ne asalin mazaunan wajen. Kuma ga baki ɗaya ai ita ƙasar Palestine da haddinta, akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu Tamimud Dari ita tun ma kafin a buɗe ta. Ya ba mu Tamimud Dari. Kyautar annabi ta rusa kyautar kowa. Ya ba mu Tamimud Dari. Ballantana kuma su Allah ya ce su shiga. Udkhulu alaihimul baba fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. Ku shiga ƙofar garin, suka ce ba za su shiga ba. Inna hahuna idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Tafi da kai da ubangijinka ku je ku yaƙi, mu muna nan. Haka ba suka ce ma Allah, suka ce ma Annabi Musa. Sannan yanzu suna da awar wai kan cewa wai wata ƙasa ta su ce. Shi yasa Allah ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama. Muka tsintsinka su a cikin ƙasa, suka zama to al'ummomi daban-daban. Ba su sake samun haɗuwa ba sai bayan wannan Balfour Declaration. Yanzu shine suka zo suka samu da ɗaurin gindin da munafuncin Ingila da ɗaurin gindin America, suka zo suka samu aka ba su. Na'am, Masjidul Aqsa. Saboda ai asali Masjidul Aqsa Annabi Sulaiman, Annabi Dawud shi ya gina shi, sai kuma Annabi Sulaiman ya jaddada gininsa. To da ya jaddada gininsa, yake wajen akwai da aka rusa shi, akwai abin da ya saura, shine bangon yamma na wannan wurin bautan nasu. To sai akwai shi masallacin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi limanci da annabawa a daren Isra'i, wanda yake shine masallacin Al-Aqsa din. Shi shine masallaci wanda yake na musulmi, wanda a haɗe yake da inda temple ɗin yake. To su bangon na temple ɗin wanda suke ce masa the Wailing Wall, wanda za ga an kawo su suna ta wani tafiya haka suna kuka a wajen, shine suke cewa za su rushe Masjid al-Aqsa su mayar da shi wannan temple ɗin na Annabi Sulaiman. Bayan kuma wajen ya haɗa hadda masallaci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya salla a cikin, wanda Allah ya ambata a cikin Qur'ani, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Wannan shine Masjid al-Aqsa. Eh, me kaga zo sallah ta da sallah a hannun liman yake, ba a hannun mamu ba. In kana gaggawa ka je kai sallar ka kai kaɗai. Ta da sallah a hannun liman yake. Na'am. Eh, so suke su rushe masallacin su temple. So suke su rushe masallacin su temple din su.
Su ba sai dama annabin Allah ba ne, su a wajensu sarki ne, da shi da Annabi Dawud duk ba sai dasawa annabawa ba ne, sun ɗauka sarakuna ne. Sun ɗauka sarakuna. Kuma ka duba waɗannan watsatsun Kirista, wai har suka zo kamar wannan Wike ɗin da ya zo ya zauna ga tutar Isra'ila, ga tutar Najeriya, wai shi wai ya haɗa ƙawanci da Amerika, a'a, da Isra'ila. Isra'ila kwanan nan ta kori 'yan mission saboda sun ce Kirista masu bautar gunki ne, idol worshippers suka kira Kirista. Sun hana su ci, sun.